Sai mun dogara ga Allah. Azunnu annakum ganetum jiddan jiddan. Dole sai an goma ga Allah. Kuma komawa ga Allah nan ba a baki ba. Ku zama masu gaskiya na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Ku zamanto masu amana na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Ku zamanto masu bautar Allah na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Mu zamanto duk wani abin da Allah ya kafa na doka, to za mu iya kiyaye shi. To sai kaga wannan ya taimaka mana in muka tsara hikimomi da dabarbaru, kuma sai Allah ya sa hannu, sai ba mu nasara a cikin abin da muka sa a gaba. Bari in ba ku misali. Yanzu za ka ga ana ta kwarmato cewa ƙasa ba daɗi, ƙasa ta rikice, talauci ya yi wa mutane yawa. Amma fa a lokaci guda muna fama da ɗan karen talauci, kuma muna fama da ɗan karen arziki. Haka ne ko ba haka ba? Yayin da muke jin mun kai makura a talauci a ƙasar nan, to haka kuma muna jin mun kai makura a matsayin arziki da dukiya a ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Haka maganar take ko ba haka take ba? To me ya ja mana matsala kenan in dai haka ne? Me ya ja mana matsala kenan? Son zuciya da rashin amana. Daidai lokacin da muke jin cikakkun talakawa ne a ƙasar, haka kuma muke jin cikakkun masu kuɗi ne a ƙasar. To amma to ina matsalar take? Shine mun ƙi mu bi Allah, mun bi son zuciyarmu, sannan kuma mun ƙi mu riƙe amana. Sai mun dogara ga Allah. Azunnu annakum ganetum jiddan jiddan. Dole sai an goma ga Allah. Kuma komawa ga Allah nan ba a baki ba. Ku zama masu gaskiya na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Ku zamanto masu amana na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Ku zamanto masu bautar Allah na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Mu zamanto duk wani abin da Allah ya kafa na doka, to za mu iya kiyaye shi. To sai kaga wannan ya taimaka mana in muka tsara hikimomi da dabarbaru, kuma sai Allah ya sa hannu, sai ba mu nasara a cikin abin da muka sa a gaba. Bari in ba ku misali. Yanzu za ka ga ana ta kwarmato cewa ƙasa ba daɗi, ƙasa ta rikice, talauci ya yi wa mutane yawa. Amma fa a lokaci guda muna fama da ɗan karen talauci, kuma muna fama da ɗan karen arziki. Haka ne ko ba haka ba? Yayin da muke jin mun kai makura a talauci a ƙasar nan, to haka kuma muna jin mun kai makura a matsayin arziki da dukiya a ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Haka maganar take ko ba haka take ba? To me ya ja mana matsala kenan in dai haka ne? Me ya ja mana matsala kenan? Son zuciya da rashin amana. Daidai lokacin da muke jin cikakkun talakawa ne a ƙasar, haka kuma muke jin cikakkun masu kuɗi ne a ƙasar. To amma to ina matsalar take? Shine mun ƙi mu bi Allah, mun bi son zuciyarmu, sannan kuma mun ƙi mu riƙe amana. Sai mun dogara ga Allah. Azunnu annakum ganetum jiddan jiddan. Dole sai an goma ga Allah. Kuma komawa ga Allah nan ba a baki ba. Ku zama masu gaskiya na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Ku zamanto masu amana na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Ku zamanto masu bautar Allah na haƙiƙa tsakaninku da Allah. Mu zamanto duk wani abin da Allah ya kafa na doka, to za mu iya kiyaye shi. To sai kaga wannan ya taimaka mana in muka tsara hikimomi da dabarbaru, kuma sai Allah ya sa hannu, sai ba mu nasara a cikin abin da muka sa a gaba. Bari in ba ku misali. Yanzu za ka ga ana ta kwarmato cewa ƙasa ba daɗi, ƙasa ta rikice, talauci ya yi wa mutane yawa. Amma fa a lokaci guda muna fama da ɗan karen talauci, kuma muna fama da ɗan karen arziki. Haka ne ko ba haka ba? Yayin da muke jin mun kai makura a talauci a ƙasar nan, to haka kuma muna jin mun kai makura a matsayin arziki da dukiya a ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Haka maganar take ko ba haka take ba? To me ya ja mana matsala kenan in dai haka ne? Me ya ja mana matsala kenan? Son zuciya da rashin amana.
Daidai lokacin da muke jin cikakkun talakawa ne a ƙasar, haka kuma muke jin cikakkun masu kuɗi ne a ƙasar. To amma to ina matsalar take? Shine mun ƙi mu bi Allah, mun bi son zuciyarmu, sannan kuma mun ƙi mu riƙe amana.